Ina darajar take? Babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗin Mama tana mai tafa hannayenta. Tambaya take yi, wai wane ɗan nawa kike magana? Wannan ai yashashshen zance ne. Hajiya Mairo, yanzu ƙiyayyar tamu ta kai har haka? Kan Hajiya Mairo ta kai da bata amsa, Alhaji ya katse ta cikin tsawatarwa. Haba da Allah ku yi wa mutane shiru. Wai da me za mu ji, da aika-aikar da aka yi wa yarinya ko kuwa da halin da take ciki na ita ba a mace ba ita ba a raye ba? Ko da mutanen da yaran nan suka tara min waje? Ko kuwa yanzu ma jama'ar za ku tara min? Iyi Hajiya Mairo. Hajja Fadi tsit kake ji. In ban da kukan Hajiya ba abin da ke tashi. Sai Mama da take ta harare-harare an yi wa ɗanta sharri. Sai da wani ɗan lokaci ya shuɗe ba wanda ya sake tankawa, don kuwa tunanin kowa ya tsaya. Kowa da abin da yake saƙawa a cikin ransa, musamman Harun da ya kasa gasgatawa aikatawa ya yi. Shin ya aikata abin da ake zarginsa da shi? Dakta da ke zaune tun ɗazu yana nazartar maganin da Ayuba ya bashi ya ɗago kansa yana mai duban Ayuba cikin zurfin tunani. Daga bisani ya ce, kai da ka zo ka same su kwance ka tabbatar Harun ɗin a buge yake? Ayuba ya amsa masa da i, don bai ma iya tashi ba sai da na kwara masa ruwa mai sanyi ƙarara. Dakta ya dawo da hankalinsa ga Harun. Dubansa yake da kyau yana nazartarsa. Ya ƙara duban Ayub tare da faɗin, ka tabbata a buge yake? Ayub ya jinjina kai. Hannu biyu Mama ta ɗaura a ka ta girgiza jiki kamar mai shirin tashi sama. Dakta bai gushe ba ya ce, Alhaji, wannan ba hurumina ba ne, amma gaskiya akwai abin da ya ɗore min kai. Sannan kowane duk mutumin da yake a buge zai iya aikata komai. To amma yanda Ayub ya ce yayansa baya cikin hankalinsa tsabar buguwa har ta kai sai da aka watsa masa ruwan sanyi ƙarara. A nawa hasashen ya bugu har ya mai yawa. Shin ba kwa mamakin ina ya samu ƙarfi har ya iya yi wa mace fyaɗe a wannan yanayin da yake ciki, duk da ko yarinyar ita ma a buge take? Bayan haka mafi yawan hasashenmu ya nuna da wuya ka ga mutumin da ya bugu har haka ya tsinci kansa cikin sha'awar da har zai aikata hakan. To ina ma hankali da natsuwar gun da ɗan adam ɗin da baya iya bambance fari da baƙi? Ya kamata a natsu a duba abin nan, musamman family case ne. Kar ku yanke hukunci da gaggawa. Ku jira Allah ya tashi yarinyar nan ta faɗa muku da bakinta. Dakta, ban tari numfashinka ba. Hajiya ce ta katse shi don the more yake magana the more yake daɗa ƙuntata mata. Me kake nufi da kake cewa wanda yake buge ba zai iya aikata wannan laifin ba? In ba bugagge ba wa zai afka wa 'yar mutane da rana tsaka ba kunya bare tsoron Allah? Wanda yake da ƙarfin aikata hakan yake nufi, ba bugaggen da bai ma san inda hankalinsa yake ba bare ya samu ƙarfin aikata hakan. Hajja Fadi ce ta ara ta yafa, ta ƙara da, ai ba Harun kaɗai muka tadda a gidan ba eh, in ma zargin ne ai har da ɗanki za a zarga. Ba mamaki ma shi ya yi aika-aikan kuke son maƙala wa ɗana. Ko ya gan shi ne yana aikatawa. Kai Ayub, ka ga Harun da idanuwanka? To wallahi aniyar ku ta bi ku. Hankalin kowa ya ga Ayub jin maganar Mama. Zufa ne ya lulluɓe shi don magana ma kasawa ya yi. Hajiya ce ta ce, lallai Hajja Fadi yau na tabbatar da rashin tunaninki. Don Allah Hajiya ku saurare ni. Dakta ne ya katse su ganin maganar sana shirin tada husuma. Dan shi kansa Alhaji shiru ya kawai kansa sunkuye, kamar ma hankalinsa baya ofis ɗin. Me kuma za ka ce dakta? Ai ka gama magana. Faɗin Hajiya kenan tana mai hararar Mama. Dakta ya girgiza kai, ba ku fahimce ni ba. Abin da nake nufi shine, kar ku yi saurin yanke hukunci. Gwara a haɗa har da wanda bai ji ba bai gani ba. Hajiya ta ƙara katse shi a hasale. Kai kawai daktan ke girgizawa. Alhaji ne ya ce, na fahimce ka dakta. Ni ma ɗin ba wai na gama yanke hukunci ba ne. Allah ya tashi kafaɗar yarinyar nan. Ni kuma na yi alƙawarin ɗaukar hukunci tsatsaura ga duk wanda ya aikata wannan rashin mutuncin a ƙarƙashin inuwata. Yana magana ne yana duban Harun da Ayub. Ya ƙara da, kun wulaƙanta ni kun tozarta ni, kun maishe ni mutum mara daraja. Ina mai tabbatar muku ko ma waye wannan sai ya fuskanci fushina. Sai an bi haƙƙin yarinyar nan ko da kuwa hakan yana nufin fitar da wanda ya aikata hakan daga cikin jerin 'ya'yana. Wallahi sai na sallama shi. Yana gama magana a fusace ya tashi ya fice ya bar Hajiya tana sabon kuka. Ummi da yau ta ga ta kanta tana ba ta baki. Ita kuwa Mama hannun Harun wanda ke tsaye kamar mutum-mutumi ta ja suka yi waje. Dan gani da ke da Dawud.
Ya samu dama kashe shi zai yi. Shi kuwa Dawud abin duniya ne ya masa yawa. Tabbas akwai hikima a maganar Dakta, to amma ya zai yi da rayuwarsa? Ya rayuwar Habibati za ta kasance? Tabbas in dai masifa ta samu ɗan musulmi ba abin faɗi ba ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jin maganar Dakta yana kiran sunansa ya firgigit ya dawo daga cikin kogin tunanin da ya tsinci kansa. A hankali ya amsa da, "Dakta, ya halin da Habibati ke ciki? Za mu iya ganin ta?" Cike da tausayawa Dakta ke duban Dawud, don tabbas ya san akwai dangantakar zuci tsakanin Dawud da Habibati, shi ya sa ya shiga matsananciyar damuwa ya ce, "Tana can emergency sabida coma ɗin da ta shiga, ana ba ta gudunmawar gaggawa don mu samu ta dawo daidai kan a yi mata ɗinki, don a sanadiyyar fyaɗen da aka yi mata an ji mata rauni, ta samu yagewa." Shiru daktan ya yi ganin yacce Dawud ya runtse idanuwansa, a hankali ya taɓa hannunsa yana faɗin, "Kar ka damu, Allah zai ba ta lafiya." Hajiya ce ke kuka tana surutai, jin kalamin dakta, wai kar mu damu an yi wa yarinya budurwa fyaɗe har da ɗinki za a mata wai amma kar mu damu. Kin ji fa Ummi, wai kar ya damu. Allah ya isanta, wallahi sai Allah ya saka mata. Yanzu ni Mairo me zan ce da su Yakumbo? Allah ya isa wallahi. Wata nas ce ta leƙo ta ɗaga wa dakta kai ba tare da ta yi magana ba, shi ma jinjina mata kai yayi yayin da ta koma ta rufe musu ƙofa. Cikin natsuwa ya ce da Ayub, "Za ku iya ganin ta. Ta farfaɗo ne?" Dawud ya tambaya da sauri. Kai dakta ya girgiza masa. "Yanzu dai sai dai addu'a, za ku same ta a emergency room 8, amma ai ba su jira ya ƙarasa magana ba gaba ɗaya suka fice da sauri. Hannun Hajiya a ka, bin su yayi da kallo cikin tausayawa yana faɗin, "Allah ya kyauta." Ƙofar ɗakin suka tura da sauri, kamar wanda aka watso. Ganin Habibati kwance ga oxygen bisa hancinta, hannunta na dama ɗaure da robar ruwa yana ɗiga ɗis ɗis ɗis. Idanuwanta rufe, fuskarta cike da layin hawayenta da ya bushe a fuskarta ya yi fari. Bakin ƙofar Dawud ya tsaya, ƙafafuwansa ne suka yi masa nauyi, ya kasa ɗaga su ya ƙarasa ciki. Hajiya ce mai ƙarfin halin ƙarasawa tana, "Aliya, wayyo Aliya, Aliya." Ayub da Ummi da ke bayanta sai haƙuri suke bata. Ba Hajiya ba hatta Ummi sai da ta zub da hawaye, don ba shakka cuta dai an cuci Habibati. Dawud kuwa kallo ɗaya ya mata ya juya da sauri ya fice. Sai da suka isa falo sannan ta sake shi, gami da zuba masa mari ƙwarara har uku. Nan ya zube gwiwoyinsa biyu a ƙasa, hannayensa biyu riƙe da ƙafafuwanta. Sai a sannan ya buɗe baki murya na rawa yake faɗin, "Wannan ya yi kaɗan mama, na cika ɗa mara daraja, na cika mara albarka, na cika ɗan da ake Allah wadar da irin shi, ɗan da ke sa mahaifiyarsa kuka. Don Allah mama ki kauda ni ki huta, rayuwata ba ta da amfani." Nan maman ta zube ita ma tana kuka. Ta ma rasa yadda za ta yi da Harun. Suna cikin haka Anty Salma wacce su Halima suka sanar da ita halin da suka tadda Habibati ta shigo. Turus ta tsaya, don ganin Mama da Harun ɗin da aka ce mata suna asibiti zube a falo. Daga ɗa har uwa kuka suke. Da sauri ta ƙarasa tana salati tana faɗin, "Me zan gani ni Salma?" Mama ta fara riƙowa tana ƙoƙarin goge hawayen da suke zuwa daga idanuwanta. Ita kanta Salma kukan ta sa, don ganin Harun na kuka, ta san ba ƙaramin abu ke sa shi kuka ba, bare kuma ganin hawayen mahaifiyarsu, ba ƙaramin tashin hankali ba ne a gare su. Sai da suka ji kukansa suka ƙoshi, sannan Hajiya ta iya faɗa wa Anty Salma halin da ake ciki. Anty Salma ta yi tambayar duniyar nan akan Harun ya faɗa mata gaskiyar al'amarin, amma ya ce sam ba zai iya tuna komai ba. Anty Salma ta ce wannan ba magana ba ne, in har kuwa haka ne ya sa kansa a matsalar da babu mai fidda shi sai Allah, don ko ita ba za ta iya shaidarsa ba. Don meye? Ai komai shi yana iya aikatawa. Ranar dai kowa haka ya wuni ya kwana ba daɗi kamar gidan mutuwa. Huda kuwa sam ƙin gaskata al'amarin ta yi, ita a lallai sharri aka yi wa Harun, har ta kai ta kawo sai da Ummi ta buge ta jin tana so ta tada mata da husuma. Kwana tai tana kuka. Daga Ayub har Dawud babu wanda ya rintsa, bare kuma Hajiya da Mama da uwa uba Harun. Haka kuma haka ƙwayar Habibati da ke ɗakinta, kwana yayi yana kaɗa ƙararrawar shigowar wayar Al'amin, amma ina ko ta kansa ba a bi ba, har wayar ta gaji caji ya ƙare.
Washegari aka ɗauko Yakumbo ba tare da an faɗa mata abin da ya faru ba, sai zuwa ta yi ta tadda Aliya kwance, nan ta sa musu bori wai an cuce ta, an ɗauko marainiyar Allah an ɓata mata rayuwa, Mairo ta cuce ta, da ta sani ƙarama ta ba wa riƙon Habibati. Da ƙyar da makyarkyata aka samu aka shawo kanta, dama ga gigin tsufa, ai kuwa nan gaban Habibati take kwana ta wuni. Duk wanda ya yi wa Habibati wannan cin zarafi yana iya dawowa ya ƙarasa ta har lahira. Haka ma Dawud idan ba aiki ne ya tare shi ba yana wajen Hajiya da Yakumbo yake jinyar ta. Gidan Alhaji kuwa zaman lafiya ne ya ƙare. Alhaji kullum cikin faɗa yake na ba gaira ba dalili, ga kuma wani sabon gaba da Hajiya da Mama suka ƙulla. Kullum ana cikin gaya wa juna magana. Ga shi daga Harun har Ayuba an hana su fita ko da ko ƙofar gida ne, sai Habibati ta farfaɗo. Da wannan hukuncin dukkaninsu suke fama. Harun kullum da Habibati yake kwana yana wuni cikin ransa, kuma har ga Allah yana son zuwa ya duba ta. Amma ina, ko da ya yi wa Mama zancen sai ta rufe shi da faɗa, ya rufa mata asiri don Allah. Kwanan Habibati 3 kwance tamkar gawa. A cikin na huɗu ne Dawud da ke zaune da Hajiya da Yakumbo ya zuba mata ido, yayin da su Hajiya suna can suna ɗan hirarrakinsu. Mai zai faru? Sai ganin hannun Habibati yayi yana motsawa. Da fari ya yi zaton gizo ne take yi masa, don kuwa hakan take masa, don haka sai ya basar kawai. Can ya ga ta ƙara, ai kuwa da sauri ya tashi yana faɗin, "Hajiya, motsi take, motsi take wallahi." Lokaci guda suka yi kanta, yayin da Dawud ya yi waje da ɗan gudunsa yana surutai kamar wanda ya zare. Kuka suke suna hamdala ganin manyan idanun Habibati a buɗe, yayin da take kare musu kallo kamar a sannan ta fara ganin su. Dawud ne ya shigo tare da dakta ɗin da ya azalzalo biye da su. Wata nas ce ɗauke da wani ɗan tire. Habibati dai tana kwance sai idanu. Hajiya da Yakumbo na ta kiran sunanta suna jera mata sannu. Amma ina, idan Habibati ta tanka dutse ma ya tanka. Sai da ya fara cire robar hancin ta jin numfashinta ya ɗan daidaita kafin ya fara duba sauran lafiyar jikinta. Sai da ya gama duba ta ya ce, "Alhamdulillahi, tana samun sauƙi, har yanzu tana cikin shock ne, amma nan da ɗan lokaci kaɗan bakinta zai buɗe insha Allah." Yana magana ne yana ƙoƙarin soka wa Habibati allurar jijiya a hannunta na dama. Har dakta ya ƙaraci budurinsa ya fice, Habibati bata tanka ba. Kafin ka ce mai tuni Hajiya ta shaida wa Alhaji cewa Habibati ta tashi. Ba a jima ba sai gashi ya zo tare da ɗan uwansa Alhaji Hamisu, wanda zuwansu ya yi daidai da zuwan ƙanin baban Habibati wato Alhaji Umar. Haka ma su Mama Ummi da su Aƙib, Ayuba, Anty Salma, Halima, Aisha, Maryam, Bilkisu. Gidan dai gaba ɗaya idan aka ɗauke Harun da ke can cikin zulumi da fargabar abin da zai je ya dawo, hatta Huda da bata taɓa zuwa ta duba ta ba sai gashi ta biyo su don jin Habibati ta farka, don tana mai tabbacin cewa gaskiya dai a yau za ta yi halinta, za ta faɗi wanda ya yi mata fyaɗe, wanda ta san ba zai taɓa zama Harun ba. Sabon ɗakin da aka kai Habibati kasancewar ta farfaɗo ba ƙaramin girma gare shi ba, don haka suka cika shi tab. Jama'a da bai san abin da yake wakana ba sai faɗi suke, "Wannan yarinya 'yar dangi ce, yarinyar nan ba dai gata ba, kai yarinyar nan akwai dangi." Duk wannan dandazo da aka yi kan Habibati duk da kuwa dakta ya ce a bar ta ta huta, ba ta tanka musu ba, sai ma runtse idanuwanta da ta yi tamkar mai barci, su ma ɗin tunaninsu barcin take, don hirarsu suke sama-sama. Bini-bini wayar Ayub ke ƙara, amma sai ya duba ya kashe. Har sai da Yakumbo ta tanka cikin zolaya take faɗin, "Ka ɗauka ka ce kana tare da ƙarfen mana." Murmushi mai kama da yaƙe ya mata don kuwa shi Harun ne ke kiransa, ko me yake so ya ce masa oho. Ganin hawaye na gangarowa daga idanun Habibati ya sa hankalin kowa ya yi kanta, hankali tashe, don tun tana yi ciki-ciki har ta fara kukan sosai. Tana ƙoƙarin tashi yayin da Hajiya ta riƙe hannayenta tana faɗin, "Yi haƙuri Aliya, yi haƙuri." Dawud da Ayuba suka fita a tare don kiran likita. Ba komai ne ya ƙara ɗaga masa hankali ba face jin sunan Harun da take ta nanatawa cikin kukan nata. Cikin kuka take faɗin, "Harun ka taimake ni, Harun kar ka raba ni da mutuncina, Harun menene haka? Harun ka ji tsoron Allah, Harun, Harun."
Gaba ɗaya ɗakin idan aka ɗauke mazan da ke ciki kuka suke, kowa da abin da yake yi wa kuka. Mama halin da ɗanta ya sa ta shi ya sa ta kuka. Ummi, Halima, Aisha da Maryam da Anty Salma kuwa daga Harun ɗin har halin da Habibati ke ciki ya sa su zub da hawaye. Huda kuwa kukan ana shirin raba ta da masoyinta take, duk da kuwa bai taɓa furta mata kalmar soyayya ba. Ba a maganar Mama da Yakumbo da ta ci ɗamara, tana kuka tana wallahi sai na ɗaura Harun, wallahi sai an bi haƙƙin marainiyar Allah. Dakta na shigowa bai ko ɓata lokaci ba ya yi wa Habibati allurar barci, nan aka samu ta yi barci. Ɗakin in ban da kuka babu abin da ke tashi. Alhaji Hamisu wanda suke kira da Abba ne ya dubi Yakumbo kana ya ce, Yakumbo, ban san da wane ido za mu kalle ki ba, amma ina so yanzu ki biyo mu mu tafi gida. Ai kuwa Yakumbo ta cake. Ai ko sama da ƙasa za ta haɗe ba inda za ta, sai an damƙa mata Harun a hannunta. Alhaji ya fice yana jin Alhaji Hamisu na ba ta haƙuri tana ana a bari ta je gida, kar jama'a su ji mutunci da daraja ya zube. To kai dama ina darajar take? Faɗin Yakumbo kenan tana mai duban Mama da ta kasa faɗin komai sai kuka. Yakumbo ta ƙara da, ai batun wani daraja ya ƙare, tunda ba a ji kunyar cin zarafin marainiya ba, ni kuma ba zan ji kunyar ɗaukar fansa ba. Da ƙyar su Dawud suka lallaɓa da taimakon Alhaji Umar aka samu Yakumbo ta yarda za ta bi su gida, a yi ta a can. Don sun san Yakumbo tun tana da jini a jika, irin jarababbun tsofaffin nan ne. Bare yanzu da ta tsufa, gaba ɗaya aka ɗunguma zuwa gida. Hajiya kaɗai aka bari gun jinyar Habibati. Alhaji na fita shi ma gidan ya wuce. Farfajiyar gidan ya tadda Harun zaune ya yi jigum kamar wanda aka aiko wa saƙon mutuwa. Sanye yake da gajeren wando da ya ɗan wuce masa gwiwa kalar kaki, sai kuma baƙar riga mara hannu. Ganin shigowar Alhaji a fusace ya san zaman lafiya dai kam ya ƙare a yau. Da sauri ya miƙe tsaye ganin Alhaji ya yo kansa. Yana ƙarasawa kusa da shi ji kake tas tas ya wanke shi da mari ƙwarara har uku. Yana faɗin mutumin banza mutumin wofi. Hakan ya yi daidai da isowar su Yakumbo. Da tun kan Dawud ya gama fakin ta leƙo da kanta ta windo tana faɗin, wannan ya masa kaɗan Alhaji, bari na fito. Wallahi sai ya yi kwanan caji ofis. Ganin kowa ya fito Mama wacce idanuwanta ya jajir. Ummi wacce ita ce take tallafe da hannun Mama ita da Anty Salma, don ƙiris ya rage ta yanke jiki ta faɗi. Halima, Aisha, Maryam, Akif, Ayub, su Alhaji duka dai hatta mai gadi bai fasa leƙowa daga can gefe ba. Alhaji ya fizgo hannun Harun da ya kasa ɗaga ido ya kalli kowa, sai da ya je gaban Yakumbo ya tura mata shi a wulaƙance. Kankace mai sai ga shi a ƙasa don kuwa ƙafafuwansa ba za su iya ɗaukarsa ba. Nan da nan Huda ta yi ƙasa da sauri, sai ga ta tsugunne a gabansa, tana kuka. Yayin da Halima, Maryam da Aisha tare da Bilkisu runguma juna suka yi suna kuka, Mama ta kau da kai gefe tamkar ba ta wajen. Ba tare da ya damu da halin da suke ciki ba, Alhaji ya ce da Yakumbo, ga shi nan Yakumbo, ki yi masa duk abin da ranki yake so. To masu saurare, bari mu.